Rasulullah.
لساني على القول والفعل.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Alhamdulillah, wannan ihtifali namu da wannan alkhairi baraka wanda muka yi ta tsawon kwana 7, a yau muke hatamata a gaban shehun shehunnai, malamin malamai da annabawa da Allah ya bayyana tashin fitattu a hannun Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam a matsayin wato mu'jizozi da Allah ya bai wa annabawa alaihi salatu wassalam. Kwatankwacin yana wanda suka sami tashrifi daga Allah a matsayin karama, shi ya raya matacce, ya raya doki matacce da aka je aka jefa masa da shi a ƙofar gidansa. Ya zo ya gani, ya tambaya wane ne ya masa wannan, ya jawo mushen doki ya kawo ƙofar gidansa. Aka ce masa wane ne ya wannan. Sai ya kama ya ce da shi,
Kai doki,
ka tashi da izinin
Allah, ka koma ƙofar gidan wanda
mutu. Aka yi wani shi Abdullahi sai Allah ya gina kuma
mataki na ilimi, Shehu Abdullahi Siga yana daga cikin malaman malaman
shehunanmu.
Yadda muka san Shehu na mujaddidi
Shehu Usman bin Fodi, masa karama, Allah ya ƙara masa yarda.
Allah ya ƙara
To Shehu mujaddidi Shehu Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Shehu Abdullahi Siga yana cikin malaman malaman malaman
ilimin hadisi.
Domin a sanadin sa na ilimin hadisi yana da kan Shehu Abdullahi Siga. Saboda haka Shehu Abdullahi Siga ya daɗe da haskaka wannan ƙasa ta. Saboda haka Allah ya zaɓa mana cewa wannan taro na wani neman albarka, mu dinga zuwa gabansa muna ajiye wannan biki namu, dan ya zama mun samu abin da ake cewa da shi khitamuhu miskun, mu cika da almiskin alkhairi. To ga mu cikawa almiskin alkhairi a gaban Shehu Abdullahi Siga. Addu'a da nake mana baki ɗaya, ba ta addu'a wanda zan mana addu'a nan da Shehu Muhammadu Sammanu ya mana a cikin tawassulin nan da ake cewa da shi wasila. Allahu, Allahu, ya Allah, ya malja al-qasir ya gausa. Wanda duk Shehu Sammani ya roƙa mana a cikinsa, da dukkanin annabawa da ya kama kafa da su a cikinsa, da dukkanin waliyan da ya kama kafa da su a cikinsa, kuma muna kama kafa da su, su Abdullahi Siga. Duk abin da ya roƙa mana cikin addu'a mana. Duk abin da ya roƙa mana wannan addu'a Allah ya mana. Wani abin da bai roƙa mana a cikinta, ko alkhairin duniya ko na lahira, babu wanda bai roƙa mana a cikinta. Abin da zan ƙara mana kawai shine khususan jama'ar Muhammadawa, jama'ar Ƙadirawa, inda duk suke a faɗin Najeriya, inda duk suke a faɗin duniya, Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Yanda Allah ya danƙa musu tutar Sidi Abdulkadir, tutar Shehu Usman bin Fodi, tutar Amirul Jaish take karkaɗawa a hannunsu ila yawmil qiyamah, kada Allah ya saukar da wannan. Allah ya dawo da ita a hannunsu. Allah ya dawo da ita a hannunsu. Albarka, sutura da'ima, duniya da lahira, Allah ya tabbatar da ita a cikin da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Jihar mu, ƙasar mu, Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya sa wannan ƙasa ta mu zama ƙasar zaman lafiya, ƙasar kwanciyar hankali, ƙasar sutura, ƙasar arziki, ƙasar aikin yi, ƙasar martaba da mutunci ila yawmil qiyamah. Duk abin da ya tashi hankali ma wannan ƙasa, Allah ya mana magani. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kowace mu da rahamarsa, da suturarsa, da wadatawarsa, da arzikinsa ila yawmil qiyamah. Wannan yanayin sauyi da yake zo mai na sauyin gwamnati, Allah ka sa ya zama alkhairi tare da mu. Irin abubuwa da muka tsallako a cikin gwamnatin da za ta gabata, na daga firgici da razani da rashin amincin nan da muke ta fama da shi, Allah ya sa wannan gwamnati zo da sabon tsari na zaman lafiya.
Sabon tsari na kwanciyar hankali, sabon tsari na haɗin kan musulman Najeriya, sabon tsari na kwanciyar hankalin musulman Najeriya, sabon tsari na samun aikin yi da kawar da zaman banza da rashin aikin yi da harkar dabanci. Allah ya kama da ƙasar sabon ƙasa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Sauran jawabi na kuma na wasiyoyi da zan yi sai mun koma gidan ƙadiri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الله على أشرف المرسلين شاك النبي صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, sarkin da ya nuna mana farkon wannan munasaba lafiya, shi nuna mana hata mata lafiya. Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana al'amura muka ji, al'amura ji wanda suka danganci wannan babban gwarzo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce guda muna sauraron su na Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Allah ya ba mu ikon kwaikwaita su. Allah ya sa muna cikin waɗanda suke tare da su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina so in tunatar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babban sa'a da muka yi a wannan ƙasa tamu, wato musulunci yana da dogon tarihi a wurin. Kullum muna faɗa cewa irin yadda sahihan rubuce-rubuce na magabatanmu na tarihi suka tabbatar da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamaninsu Allah ya danƙa mana addinin musulunci. Tun a zamanin sahabbai musulunci ya shigo yankinmu. Zamanin Sayyidina Usman bin Affan, wanda yana nan a rubuce a cikin sahihan marji'ai namu na tarihi. Muke wata babbar sa'ar waɗanda sahabbai suka danƙa musu wannan amana ta imani a wannan tsuki namu. Bayan tafiyar sahabbai, su wane ne suka riƙe wannan amana? Su waye suka ɗauki wannan tuta? Su ne manya-manyan waliyan Allah, auliya'ullahi. Su suka gaji wannan haske na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ma Allah ya tabar mana da su a nan yankin. Babu wanda babu su Shehu Muhammadu At-Tunisi, wali mai kargo wanda ya zo daga Kairawan cikin Tunis, su Shehu Fatahalla Boras wanda ya zo daga Al-Maghrib Al-Aqsa, irin su Shehu Abdullahi Fika wanda ya zo daga yankin Timbuktu, da irinsu irinsu. Su suka riƙe wannan amana har Allah ya sa mata albarka har ta zama yadda ta zama a yanzu. Saboda haka nasiha ta gare ku, nasiha ta ga hukumar mu shine a riƙe mana darajarsu, a kiyaye mana alfarmarsu, a riƙe mana darajarsu. Duk abin da za a yi mana na ci gaba da gina ƙasa da bunƙasa al'umma, muna maraba da shi, amma mun fi maraba da a kiyaye mana martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waliyai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kiyaye wannan shine zai tabbatar da albarkar da Allah ya ba ƙasar ta zauna. Idan ba a kiyaye martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, in ba a kiyaye martaban sahabbai ba, in ba a kiyaye martaban waliyai ba, to idan ƙasar mu ta ginu, in ta ginu, in ta kai Dubai ko ta wuce Dubai, to albarka ba za ta je ko ina ba in ba a kiyaye mutuncin manzon Allah da sahabbai da waliyai ba. Saboda su ne Allah yake ganin girman su, yake ganin darajar su. Kai in gaya muku, albarkacin su ma Allah yake saukar da ruwan sama. Duk wani arziki idan ba manzon Allah alaihi salatu wasalam a cikin sa, ba sahabbai, ba waliyai, to wannan ba arziki ba ne. Saboda haka a kiyaye wannan martabar su, a kiyaye wannan alfarmar su. Shine zaman lafiyar ƙasar, shine cigaban ƙasar, shine arzikin ƙasar, shine wadatar al'umma, shine tabbatar da haɗin kan ƙasa da kuma cigabanta. Ina kira na biyu cewa Muhammadawan mu, musamman waɗanda suke ɗauke da carbin Sidi Abdulkadir, su zauna su san irin darajar da Allah ya musu, mu san irin ƙimar da Ubangiji ya mana, mu kama carbin Sidi Abdulkadir da gaskiya, mu riƙe carbukan auliya'ullahi da gaskiya. Aƙidanmu da ɗariƙanmu mu sa ta a gaba da komai.
Aƙidar mu da ɗariƙar mu ita ce duniyar mu, ita ce lahirar mu. Ita ce duniyar mu, ita ce lahirar mu. A nan arzikin mu na duniya yake, a nan arzikin mu na lahira yake. Dukkanin wani arziki wanda wani zai hango shi ko zai kalle shi, yana bayan arzikin Sidi Abdulkadir, yana bayan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine tabbacinka, shine wato tabbatar tsiranka da tsallake waƙa siraɗi lafiya, da kwanciyarka a kabari lafiya, da gamuwa da Allah lami lafiya, da samun kyakkyawan maraba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine tsiranmu. Daga sanda ka ji kana sakwa-sakwa da wannan aƙidar da Allah ya baka, da wannan amanar da Allah ya baka, da wannan martabar da Allah ya baka wanda ke gaba da komai, daga sanda ka kana kusa-kusa da shi, kana fifita su akan duniya, to ka sani wannan baka da rabo a cikin wannan tafiya. Ina gaya mana gaskiya, mu tsaya mu kankame Sidi Abdulkadir da gaskiya, mu kankame waliyan Allah da gaskiya, mu kama manzon Allah da gaskiya. Allah subhanahu wata'ala gaya mana yi: qul in kuntum tuhibbuna Allah, me cikon sa? Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya kuma cewa da mu: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Soyayyar Allah wadda ke ɗamfare da soyayyar waliyan Allah, da ganin martabarsu da girmansu, Allah so yake ka ji ka fifita su akan waɗannan abubuwan da su ne duniya, su ne zaƙinta. Iyaye, ‘ya'ya, dangi, mata, dukiya, jari, wani wurin da dukiyar da ya zama an tsorobace ta, ana juya ta, ana samun rayuwa ta kanta, wurin da aka gina don samun sanata a cikinsa, dukkanin waɗannan Allah ya ce idan ka ji kana fifita san Allah da san manzon Allah da san jihadi a cikin addininsa, Allah ya ce to kai jiran gamuwa da shi. Ko mahaifinka ne ce kai jira mu a gamu da kai, ka san ba ƙaramin magana ba ce. Saboda haka hankalin ya dawo jikinmu, mu kama Sidi Abdulkadir, mu kama auliya'ullahi, mu ɗabe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna gaba da komai a duniya da a duniyar mu da lahirar mu. Wannan shine tsiran mu, shine kuma nasarar mu. Allah Ubangiji ya taimaka mana, Allah ya taimaka mana. Ina godiya ƙwarai ga da'irorin mu waɗanda suka amsa kiran da muka yi. Da muƙaddami ne da naƙibarsa ko ɗaya ko na biyu ko shawashinsa, amma bayan na ga da'irori su fito, alhamdulillah. Ga da'irar mu ta birnin Shehu na Mujaddidi, wato manya-manyan sibiliyan wajen guda uku suka cika da wakilci daga daular Shehu na Mujaddidi ƙarƙashin Malam Jeli. Alhamdulillah, daga Nijar, daga Cote d'Ivoire, daga wato Benin, shine daular Kwatano kenan ko, daga dukkanin jihohinmu, 'yan uwanmu ƙasa na jihohin kudu da sauransu duka, alhamdulillah, gashi mun yi danƙam mun taro don girmama mu ga wannan bawan Allah wanda Allah ya girmama, muke girmama da girmama su, muke samun ɗaukaka da ɗaukaka su. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita su, Allah ya sa mu koma gida lafiya. Duka 'yan uwa da suke musahama a cikin nasarar wannan taro, wanda ya da aljihunsa ko da jikinsa ko da ra'ayi da ba da shawara ko da tarayya da mu a ciki ko da farin ciki a cikin wannan munasaba, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya zaunar da jihar mu Kano lafiya, Allah ya zaunar da dukkanin jihohin Najeriya lafiya. Allah ya sa wannan ƙasa ta tabbata ƙasar arziki, ƙasar sutura, ƙasar kwanciyar hankali, ƙasar zaman lafiya, ƙasar wadatar arziki, ƙasar aikin yi, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan sabuwar gwamnati da take shirin tahowa, Allah ya sa ta taho mana da kafa mana soyayyar manzon Allah, da kiyaye mana martaban manzon Allah, ta zo mana da tabbatar da haɗin kai tsakanin al'ummar ƙasarmu.
Da kwanciyar hankalin ƙasarmu, da zaman lafiya a ƙasarmu, da aminci a ƙasarmu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ibada gudunmu, Allah saka kowa da alkhairi. Wanda ke gode wa jami'an tsaro masu alama a fili da wanda ba sanya alamar a fili ba, wanda ina zaton sun fi masu alamar a fili yawa. Allah saka musu alkhairi, tun daga kan AIG har zuwa kwamishina, har zuwa duka manya-manyan jami'an su, yadda suka girmama wannan taro, suka girmama wato wannan martaba. Allah ya saka musu alkhairi, su ma Allah ya girmama su. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yadda muka haɗu a nan, mazanmu da matanmu, kowa da buƙatarsa, Allah ya biya masa, Allah ya biya masa. Dama wannan rana ranar masu girma ce a gurin Allah, ranar waliyan Allah ce, wanda Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun." To dama ranar su ce, babu abin da ake kara wa Allah a kasa su a gaba a cikin biyan buƙata ga Allah, Allah bai biya buƙatar ba. Albarkacin su, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu, Allah ya biya mana bukatunmu. Al'amura da muka sanya a gaba, Allah Ubangiji ya ba mu nasara a kansu, Allah ya taimake mu a kansu, Allah ya wadata mu, Allah ya wadata ku, Allah ya saukar da salkar karamcinsa da alkhairinsa da kulawarsa da arzikinsa ga wannan jama'a tamu da dukkan al'umma baki ɗaya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Allah ka taimake mu, ka taimake masu taimaka mana. Allah ka taimake mu, ka taimake masu taimakon mu. Allah ka taimake mu, ka taimake masu taimakon mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف المبسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
تقبل الله منا ومنكم، بارك الله فينا وفيكم، غفر الله لنا ولكم. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. تقبل الله منا ومنكم.